Kar ka kuskura ka bari bayan wata sallah ta farilla baka faɗi wannan addu'a ba. Kar ka kuskura ka yi sallan farilla a ƙarshen ta baka yi wannan addu'a ba, kar ka kuskura. Da wannan wasu malamai suka ɗauka karanta addu'ar a wurin su wajibi ne, don ya ce la ta da la ɗin nan wani la ne? Na'am, lamun nahayi ne. La ta da, kar ka bari, kaga kenan ya hana shi. Al'asulu kuma na annahayu yufidu tahrim ne. In an ce kar ka bari, to barin haramun ne, aikata wajibi ne. To sai suka ɗauke shi a zahirin wannan cewa a fahimtar su karanta addu'ar wajibi ne. Kuma ka duba fa'idan addu'ar, Allahumma a'inni, Allah ka taimake ni, ala zikirik, akan ambatonka. Dukkan karatun Qur'ani ambaton Allah ne, haddan Qur'ani ambaton Allah ne, tilawan Qur'ani ambaton Allah ne, yin sallah da kake yi zikiri ne, ambaton Allah ne yin sallah ga baki ɗayanta. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kalimatu shahada kuma miftahul janna, ambaton Allah ne. Don haka Allah ka taimake da akan ambatonka da gode maka. Malamai suka ce me yasa aka gabatar da ambato gaban godiya, gabanin godiya? Saboda idan mutum bai ambaci Allah ba, baya gode masa. Duk mutumin da bai ambaton Allah to baya godiya ga Allah. Musamman a yanzu muna da bukatan tsananin ambaton Allah. Kacaniya na duniya da ke ɗauke hankalin mutum daga ambaton Allah yayi yawa.